يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, muna muku barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai wurare daban-daban har wuri 90 a cikin Alkur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa mun fara tattaunawa akan waɗannan wurare har mun kai wuri na 12 da na 13, wanda insha Allah a yau za mu tashi a wuri na 14 a cikin Suratu Al Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله إلى آخر الآيات، zuwa ƙarshen ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kira na musamman da yake mabayinsa muminai, waɗanda ake sa ran idan suka saurari wannan za su yi amfani da wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Idan wani alkhairi ne Allah ya nuna musu, sai su yi ƙoƙari su kamanta wannan alkhairi. Idan kuma sharri ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙoƙarin nuna musu, sai su yi ƙoƙari su nisance shi kuma su guje shi, kamar yadda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud yake cewa a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ka, a duk lokacin da ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu fa'ar'iha sam'ak, to ka ara mata jinka. Duk inda ka ji wannan kalman, ka ara mata jinka, domin ɗayan abu biyu ne zai faru: ko wani alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ka sani domin ka yi amfani da shi a rayuwanka na duniya, ya amfane ka a duniya da lahira, ko wani sharri ne Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya nuna maka, ya bayyana maka domin ka guje shi, ka nisance shi, kuma ka ƙara samun ɗaukaka a duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon aiki da waɗannan abubuwa da muke ji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran muminai ya ayyuhal ladina amanu, kira na rahama, kira na jin tausayi, kira na girmamawa, domin kamar yadda muka faɗa a baya, ya zo a cikin littattafan mutanen farko sun kasance in za a kira su, musamman Yahuda, ana ce musu ya ayyuhal masakin, ya ku miskinai. Amma a cikin Alkur'ani ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani. Menene ma'anan imani? Imanin nan fa abu ne fa mai girma wanda yake duk wanda ya samu wannan shaida daga Allah subhanahu wataala to ya rabauta, ya ɗaukaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ce ma ɗaya daga cikin sahabbansa Mu'adh dan Jabal, yake cewa duk wanda ya mutu baya shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu yana faɗan wannan kaliman ko kuma ta tabbata a cikin zuciyarsa a lokacin da ransa ke fita, to zai shiga gidan aljanna. Wannan sahabi yake cewa ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, ko da ko yayi zina yayi sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ƙwarai ko da ko yayi zina yayi sata. Ya ƙara maimaitawa, ko da yayi, manzo Allah ya ce ƙwarai ko da yayi zina yayi sata. Saboda haka wannan imani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa a duk lokacin da kake jin wani abu wanda zai iya cire maka wannan kalmar na imani, to ya kamata ka yi gudu, ka yi gudun fanfalaki, ka cika wandonka da iska, ka yi na kare, ka arta a guje, kada ka wai ga ka kalli wannan al'amari wanda yake kira ga zara imani, saboda shi ne asalin jari na shiga aljanna. Domin lallai ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito cewa A ranar tashin alkiyama Annabi Ibrahim zai zo sai ya ga babansa Azar a cikin ankwa da kaca, an ɗaɗɗaure shi, ana ƙoƙarin kai shi wutan jahannama. Sai ya ce, ya kai mahaifina, ba na ce maka ka saba min a duniya ba? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahimu la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Bayan wannan tattaunawa mai tsawo ta faru tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifinsa, Annabi Ibrahim zai zo ya gan shi a ranar tashin alkiyama cikin kaca, cikin bala'i, ana ƙoƙarin jefa shi gidan jahannama. Annabi Ibrahim yake cewa, ya kai mahaifina, ba na ce ka saba mun ba? Sai mahaifin ya buɗe baki yake cewa, a yau ba zan saba maka ba, duk abin da kake so zan maka umarni, zan bi ka. Sai Annabi Ibrahim ya waiga ya kalli Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya Ubangiji na, kamun alkawari, kamun alkawari, ba za ka tozarta ni ba, ba za ka wulaƙanta ni ba a ranar sakamako, a ranar tashin alkiyama. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Yake ce mai, kamun wannan alkawarin ya Allah, na roƙe ka kuma ka amsa mun, ba za ka tozarta ni ba. Ga mahaifina, akwai wani tozarci wanda ya wuce in ga mahaifina za a yi wutan jahannama da shi? Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa, ya Ibrahim inni haramtu aljannata alal kafirin, lallai ni na haramta aljanna a duk wanda ya yi kafirci, wanda bai yi imani da Allah ba, ko ya yi shirka, yana mai sunan musulmi amma ya mutu yana mushriki, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta gidan aljanna a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga shirka da duk wani abu da zai gusar da mu daga imani ko ya zare mana wani kalmar ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu. Saboda haka ya ku yan uwa, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, wannan girmamawa ne da mutuntawa daga Ubangijin talikai, wanda kuma kamar yadda muka abin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da wannan kalma ne domin wasu saƙonni masu mahimmanci. Duk wani ya ayyuhal ladina amanu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira na musamman akan shi, to wannan ya nuna cewa abin da za a faɗa a wannan wuri abu ne mai matuƙar matuƙar mahimmanci wanda ba a buƙatan mutum ya kau da hankalinsa akan shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tattakhidhu bitanatan min dunikum, ya ku waɗanda kuka imani, kada ku ɗauki abokan sirrinku daga waɗanda mutanen da ba cikinku suke ba, mutanen da kuke adawa da su wanda suke ba musulmai ba, kada ku ɗauke su su zama su ne makusantanku, su ne mutanen da kuka fi yin sirri da su, su ne asalin abokanku na kud da kud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku yi haka. Idan kuka yi hakan to kun yi babban kuskure. Saboda me? Saboda la ya'lunakum khabala, mutane ne wanda ba sa ƙasa a gwiwa wurin jawo muku fitintunu da bala'i da duk wani abu da zai cutar da ku. Waddu ma anittum, kuma suna fata, suna sha'awa, suna ƙoƙarin su tabbatar da sun samu wani abu wanda zai ba ku wahala ko zai sa ku cikin fitina da rigima. Duk wani abu wanda zai sa ku cikin bala'i to wani abu ne wanda suke son shi. Waddu ma anittum, suna so abin da zai wahalar da ku ya sa ku cikin damuwa da tashin hankali. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, lallai bala'i da ƙiyayya ta ya tabbata daga harsunan shi, min afwahihim ma tukhfi suduruhum akbar, kuma abubuwan da ke cikin zuciyansu ya fi muni, ya fi girma, kuma ya fi abin da suke faɗa da fatan bakinsu. Wannan shine abin da Allah masani masalin halittu, wanda shi ya halicci bayi, shi ya san me yake cikin zukatansu, shi yake ba mu wannan labarin, hakikanin labari akan mutane wanda suke ba musulmai ba. Saboda haka ya kai dan uwa, idan za ka yi mu'amala da kai da wanda ba musulmi ba, To akwai mu'amala wanda shari'a ta gindaya a yi, amma a yi mu'amala ta ƙud da ƙud wanda yake zai kai ga cewa kuna miƙa musu sirrinsu, kuna miƙa musu sirrinku, ko kuma suna amfani da ku, suna ƙoƙarin sanin wasu daga cikin ɓoyayyun al'amura wanda yake tare da ku, to wannan ba ƙaramin fitina ba ne, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma wannan baya nufin cewa ba za a yi abokantaka ba, ba za a yi aminci ba, domin ya tabbata cewa a cikin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mutunci, ya yi abokantaka, ya yi ainihin mu'amala ta duniya wanda take ba mai zurfi ba tare da waɗanda ba musulmai ba, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin alaƙan da ya yi tun kafin ma zuwan addinin Musulunci da wasu daga cikin Larabawa ko Ƙuraishawa, inda sun kasance mutane ne masu kirki, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana mai kyau akan Adi bin Mut'im. Adi bin Mut'im wanda yake shine mahaifin Jubair ibn Adi, yake cewa lallai wannan mutum ya kasance mutumin kirki ne a jahiliya, wanda wata rana a cikin hadisi na Bukhari Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ya tsaya akan fuskoki, akan gawawwaki mutane wanda suke akan mutanen Badar wanda aka kakkashe cikin manya-manyan Ƙuraishawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da a ce Adi bin Mut'im ya mun magana yana da rai, ya ce mun in bar mai hukuncinsa a hannun shi, ko kuma ya nemi wata alfarma akan waɗannan bayin Allah wanda yau muka kashe su, ya ce wallahi tallahi da na bashi wannan alfarma, saboda mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake duk inda ake siffanta mutum da kirki to wannan mutum ya kai, ta tare da cewa ba musulmi ba ne, ta tare da cewa bai imani da Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka ji, Manzon Allah ya mutu a salkan shi na yaƙi yana jingine a wurin wani Bayahude, wanda ke nuna cewa Manzon Allah yana mu'amala ta kasuwanci ko kuma mu'amala ta duniya da waɗanda ba musulmi ba. Wannan ya tabbata. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙawance, irin ƙawance na zaman gari ɗaya, ta ƙoƙarin kare juna ta ɓangaren wata barazana wanda za ta iya ɓullowa dangane ga maƙiya a waje. Manzon Allah ya yi wannan yarjejeniya da shi da Yahudawan Banu Quraiza, ya yi shi da Yahudawan Bani Nadir, ya yi shi da Yahudawan Bani Qainuqa, wanda ke nuna cewa a asali a addini akwai mu'amala wanda yake ya halatta tsakanin musulmi da wanda ba shi ba su gudanar. Amma a duk lokacin da ya zama na cewa alaƙan ta wuce har ta kai ga inda za a samu cewa suna iya ɗaukan wasu sirrika, to wannan haramun ne, haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ba sa ƙasa a gwiwa wurin kawo muku cikas da matsaloli a rayuwa. Shi yasa duk inda ka samu cewa musulmi sun kasa fahimtar wannan ayan yadda ya kamata, sun kasa yin mu'amala mai kyau da wanda ba musulmi ba, kuma sun kasa a lokacin da suke mu'amala mai kyau din sun kasa tsayawa akan haddi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya akan cewa ka a ɗauke su su zama abokan sirri, ka a ɗauke su su zama abokai na ƙud da ƙud, a ɗauke su a mu'amala da suna abokantaka sama-sama. Amma duk wani abu da ke da alaƙa da addini da wani sirri wanda ya shafi musulmi, wannan bai halatta a ɗauke su ko a yi abin nan ba, ko a yi amfani da su wurin yin aiki akan wani abu wanda ya shafi waɗannan abubuwa na musulunci. Kamar yadda ya zo a cikin zamuna na da, a lokacin Umar ɗan Khattab, an kawo mai wani saurayi wanda yake ba nasare ne, yana da ilimi na rubutu, ya iya tsare-tsare da sauran wasu abubuwa wanda musulunci ke da buƙata a wancan lokacin. Aka kawo ma Umar ɗan Khattab akan ya amfani da shi akan Diwanul Islam, ma'ana kundi gaba ɗaya, kundin musulunci da tsare-tsare wanda Umar radiyallahu anhu ya zo ya rubuta a zamaninsa. Aka ce a yi amfani da wannan banasare domin ya ƙware wurin rubutu da tsare-tsare. Umar ɗan Khattab yake cewa wallahi ba mu da bukatan shi, wallahi ba za mu sanya shi akan irin waɗannan ayyuka ba wanda suke ayyuka ne sensitive, ayyuka ne hassasa, ayyuka ne wanda suna da tsananin da bai kamata a ce wani wanda ba musulmi ba ya kusanco su. Saboda haka Umar dan Khattab ya watsi da su, bai yadda irin wannan abin ya shiga tsakanin shi da wannan yaro ba nasare ba. Haka kuma Kar mu manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu wanda yake da mahimmanci mu kai hankalinmu zuwa gare shi, musamman mutane wanda suke da alaƙa da shugabanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ma ba'atha Allahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa wa lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bi khairin wa tahudduhu alayhi, wa bitanatun ta'muruhu bi su'in wa tahudduhu alayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah bai taba aiko wani annabi cikin annabawa ba, kuma bai taba sanya wani ya zama sarki ba ko kuma jagora ko kuma mai jibintan al'amarin jama'a, face yana da wasu 'yan fada kala biyu, face yana da 'yan fada kala biyu. Na farko mutanen kirki wanda suke ba shi shawara na gari, kuma suna mai da hankali wurin su ga sun kwadaitar da shi akan ya wanzar da wannan shawara ta gari da ake bashi. Haka kuma sai a ɓangare ɗaya sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya kawo mai wasu mutane wanda su kuma mutane ne waɗanda 'yan shawara ne, 'yan gida, 'yan gaba-gaba ne, amma kuma suna umarni da sharri, kuma suna ƙoƙarin su tabbatar da an aiwatar da wannan sharri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. To kaga wannan hadisin akwai ban tsoro a ciki, in har babu wani annabi wanda Allah ya turo face an jarrabe shi da irin waɗannan rundunoni guda biyu da irin waɗannan 'yan fadan kala biyu, to ina ga khalifofi, ina ga sarakuna na yanzu, ina ga sauran ɗaiɗaikun mutane wanda suke jagoranci a cikin al'amura. Saboda haka ya kamata a duk lokacin da aka sanya mutum ya zama jagora ga mutane, to ya sa ido ƙwarai da gaske, ya sani cewa alkawari ne Allah subhanahu wata'ala ya yi a bakin manzansa cewa sai an samu 'yan fada kala biyu. Saboda haka sai ya yi amfani da kwakwalwan shi ya kuma yi natsuwa natsuwa mai kyau, saboda ya rinka cancance tsakanin magana wanda waɗannan za su faɗa da tsakanin magana da waɗancan za su faɗa, kuma ya haɗa da shawarwari ga wasu mutane wanda su kuma wajen fada ne, ta yanda da hakan ne insha Allah Allah zai taimaka mutane su cancanta abubuwa da ya dace da su. Kuma wannan gaban zai yi kyau mu tsaya wata tsayawa mu ƙara fahimtar yanayin yadda muke gudanar da rayuwa a yanzu. Lallai akwai cikin musulmai, cikin waɗanda suke cewa su musulmai ne, sun riƙe wasu mutane wanda suke kafirai, abokai na ƙwarai wanda har sun cutar da su a cikin tarihinsu na rayuwansu. Kan mu manta cewa akwai khilafa al-islamiyya wanda ta faro tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulunci bai taɓa rayuwa ba face yana da shugaba wanda ke cewa a yi, wanda ke cewa a bari. Amma me ya faru a shekara ta 924? Shekara ta 924 lallai addinin musulunci ya fuskanci mummunan barazana, ya fuskanci bala'i da bai taɓa fuskanta ba kafin wannan lokaci. Shine a wannan lokacin alkhilafa al-islamiyya ta faɗi ta rushe a hannun wani mutumi wanda yake sunan shi Kamal Ataturk, wanda yake mutum ne wanda ana jingina shi zuwa ga addinin musulunci, amma bincike da tarihi da rubuce-rubuce da aka yi a kan shi ya tabbatar da cewa ba musulmi ba ne. Amma menene ya faru? An kusanto da shi har ya zama wani mutum a cikin musulunci, har ya zo ya zama khalifa. Yana zama khalifa sai aka iya amfani da wannan dama sai ya rusa khilafa al-islamiyya, wanda a yanzu musulmi suna cikin hali na tambele, suna cikin hali na fama da bala'i na rashin shugabanci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai zai iya fitar da mu daga cikin wannan fitina da muke ciki. Wanda dalilin wannan bala'i, dalilin wannan matsala shine rashin aiki da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kira zuwa gare ta, yake cewa la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku yadda ku yi amfani da mutane wanda suke ba a cikin ku suke ba a wurin al'amura na sirri da na kusantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu shirya, Allah ya shirya mu akan waɗannan ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayanin su. Kai tsaye insha Allah za mu tafi zuwa kira na 15, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai kira na musamman har wa yau a cikin wannan sura, suratu Ali Imran, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. A cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kira Aya ta 118 yake cewa: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku rinka cin riba linkin ba linki, kada ku rinka cin riba linki ba linki. La ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kuma ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala dan kuna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya ku, ya sa ku cikin mutane wanda za su tsira, la'allakum tuflihun, domin ku samu tsira daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A baya, idan ba a manta ba, mun yi magana akan abin da ya shafi riba da illanta da kuma haɗarinta da kuma cewa tana daga cikin munanan laifuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa ta a cikin hadisi a matsayin suna daga cikin manya-manyan laifuka guda bakwai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Gashi kuma a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dawo da mu, ya ƙara dawo da akalanmu wuri na biyu domin ya yi mana kira kuma na musamman akan abin da ya shafi illar riba da kuma haɗarinta, wanda in wannan na nuni akan wani abu, lallai yana nuni cewa riban nan abu ne mai haɗarin gaske, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul baqara, tunda Allah subhanahu wataala a cikin suratul baqara yayi bayani akan riba, yanzu kuma ya ƙara yin bayani la ta'kulu riba adhafa mudhafa. Wannan ya nuna mahimmancin aba abun tunani kuma a ji tsoron riba a rayuwa na duniya. A jama'a, kafin mu shiga cikin wannan bayani insha Allahu, ga lokaci ya ɗan jawo jiki, za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.